Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون. إن الذين سنوات يكتمون ما سقوي ما أنزلنا من البينات ما أنزلنا waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar min alkitabi, wato an haɗa da su Yahudu wanda aka yi musu shaidan sun ɓoye manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun canja sifofinsa a cikin littafinsu, sun ɓoye gaskiya. To an haɗa an ce yanzu ba su Yahudu kaɗai ba. Kun ji da Yahudu abin da suka yi na la'ance su, na kore su, na nesantar da su gaban rahama saboda ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi da ɓoye shaida da suka yi har na cewa manazzamin man katama shahadatan indahu min Allah. To ku kuma kun ji darajojin da na ba su, irin darajoji fiye da yadda na ba su. To kuma kada ku yadda ku shiga irin abin da suka fada a ciki. Saboda haka ne Allah yake ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal hudi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar da shi a cikin littafi na hujjojin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da ya shafi addini wal hude da dukkan shari'a da muka saukar da shi a cikin Alqur'ani ko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko fahimtar malamai da yake duka yana ciki, wato duk addini ne gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Abinda yake na Allah shine Alqur'ani, abinda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadisi, abinda yake na ulil amri shine fahimtar malamai, abinda suka fahimta cikin Alqur'ani da hadisi da hukunce-hukuncen sahabbai suka gaya mana shine ake kiransa ijma'i ko kuma kiyasi sahihi na malamai. To duk ya hada gaba ɗaya su ne shari'a din. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal hudi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan kuma mun yi bayanin sa wa mutane fil kitabi a cikin wannan Alqur'ani. Ulaika masu yin wannan abu yal'anuhumullahu, Allah zai la'ance su, wa yal'anuhumul la'inuna, ba Allah kadai ba ma dukkan masu la'anta ma za su la'ance su. Wato ayar da take fassara wannan ita ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, mutane ma sun la'ance su. Saboda a cikin Alƙur'ani a surar gaba za a gaya mana wa iza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Mun yi alƙawari in ji Allah, na yi alƙawari dukkan malamin da na bashi sanin littafi na da bayanin addini na kada ya ɓoye gaskiya, ya bayyana gaskiya a fili. Alƙawari ne tsakanina ni da malamin da na bashi sanin Alƙur'ani da sanin ilimin addini kada ya ɓoye gaskiya, ya bayyana cewa mutane. To yadda bayyanawan take takan zama irin uku ne, kamar yadda hadisi yake yin bayani yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati bi lisanihi fa in lam yastati bi qalbihi fa zalika adhafu al-imani. Duk wanda ya ga mummunan abu ya riga ya gane saboda iliminsa na addini wannan abu mummuna ne, to ya hana da hannunsa. In ba zai iya ba ya hana da bakinsa, in ba zai iya ba ya ƙi da zuciyarsa. To wannan iyakan raunin imani kenan.
A mazhabar Hambaliya malami ko za a kashe shi ya faɗi gaskiya, kashe shi ɗin ma tarihi ne. A mazhabar Shafi'iyya ya ce idan an samu wani mummunan zamani, shugabanni ba sa son gaskiya, in an faɗi gaskiya za a kashe malami, to malami ya riƙa yin tawili, ya riƙa faɗin abin da yake in ya faɗa ba za a kashe shi ba, ya riƙa yin tawili saboda kada a kashe malamai su ƙare. Allah ya kawo wata gwamnati mai kyau mai son gaskiya, a nemi malaman a rasa, an riga an kashe su a wancan zamani. To kuma akwai wani hadisin da yake cewa duk mutumin da ya ɓoye gaskiya Allah zai sa masa linzami na wuta a ranar lahira. Akwai hadisan da suke cewa abin da yake lalata al'umma, ana fassara ma'anansa ne, Shehu Musa Ibrahim Kaula yana fassara ma'anan wannan hadisi, yana cewa mutane abin da yake lalata su tsoron mutuwa ba tsoron Allah ba, da kwaɗayi wurin mutane ba a wurin Allah ba. Da mutane sun bar tsoron mutane sun ji tsoron Allah, sun daina yin kwaɗayi wurin mutane sun ji kwaɗayi a wurin Allah, da komi ya gyaru ya yi kyau. Amma abin da ke ya mai da mutane kenan suka zama al'umma, sai suka zama kamar irin kayan nan da ruwan damana yake korowa, amma ka ko ina ba su da wani ƙarfi. Har ma yana mana hikayan Buhulul. Buhulul wani mutum ne wanda yake a zamanin Harunun Rashid mai ban dariya, aka yi shi kamar mahaukacin da gangan. A Harunun Rashid yana cikin tawagarsa ta mulki, ya ishe ga shine khalifan duk duniya a lokacin. Da ya gani sai sannu Haruna, sannu Haruna, sannu Haruna, sannu Haruna. Sai aka ya ce a kira mun shi. Shin baka san ni sarki ne ba? Yace ai ban sani ba. Baka san ni sarki ne ba? Wallahi ban san kai sarki ne ba. To in Allah da yau zaka san ni sarki ne, faɗi duk abin da kake so na baka guda 10 dan ka san ni sarki ne. Yace a'a, abin da nake so ai guda ɗaya ne kawai, kai min gafaran dukkan zunubaina in kai sarki ne. Yace a ba maganan wannan ake yi ba, ka faɗi raƙuma ko shanu ko bayi ko awaki ko tumaki ko gidaje, duk abin da ka faɗa na ba su guda 10. Yace oho, abin duniya, ai mai duniya ma ban taɓa roƙonsa duniya balle kai da baka da komi. Abin duniya, ai mai duniya ma ya san ni ban taɓa roƙonsa duniya balle kai da baka da komi. Abin da nake so in kai sarki ne kai mun gafara. To haka ya kamata a yi gaskiya, malamai su bayyana gaskiya. Ko da yake ya Abu Hanifa, Abu Huraira yake na haddace hadisai wajen manzon Allah, na kasa su kashi biyu. Akwai kashi ɗaya na sa shi a gabana, a ciki nake ba da dukkan hadisi. Akwai wani kashi da na sa shi ƙarƙashin ƙafata na danne. Wannan kashin da na ɗauko hadisi guda ɗaya na faɗa za a yanke wannan. Saboda haka a cikin wannan nake bayarwa. Saboda haka abin da ya shafi dukkan addini gaba ɗaya wanda yake dole ne ga al'umma, to dole ne malamai su faɗi in ana zaman lafiya. In ba a zaman lafiya kuma su faɗi gwargwadon yadda ba za a kashe su ba. Wannan shi ne a cikin cewa dukkan mutumin da yake ɓoye gaskiya bayan an bayyana masa ita ya santa, to Allah zai la'ance shi, mala'iku za su la'ance shi, mutane za su la'ance shi.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Saboda haka shi Shehu na mai ce to mu ba za mu faɗi yadda ba ya faɗi cewa mai duniyan ma ba mu roƙe shi duniya ba balle kai. To in za a roƙi wani abin duniya ma ai an san mai duniyar Allah, a roƙe shi mai aje wajen sa mana, dan me za a je wurin wanda ba su da komai? Hunaka alaihim la'natullahi wa malaikatihi innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Allah kenan ya ce amma banda wanda suka tuba, illa alladhina tabu, banda waɗanda suka tuba bayan sun ɓoye gaskiyar sai suka tuba, wa aslahu da suka tuban kuma sun canza halayensu sun yi mai kyau. Idan mutum yayi sharri, wato ya ɓoye gaskiya ya rikitar da addini, in Allah ya ba shi tuba sai fito a fili sai mu ne da muke ce kaza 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 kaza, to mu ne muka shirya ƙarya ne, yadda gaskiya take kaza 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 ne, sai tabu wa aslahu. Amma in ka tuba ka koma cikin mutanenka na banzan kuna tare da su, to baka gyara ba kenan, ko ka tuba dai baka gyara ba in kai shiru. Wa bayyano suka bayyana gaskiyar, to la ka tuba alaihim, waɗannan kam zan karɓi tuban su musu gafara. Wa ana ni ne in ji Allah at-tawwab mai yawan karɓan tuban bayi masu tuba, ar-rahim mai jin tausayi. Na mai gafara.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
إن الذين كفروا وماتوا كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. To tuban da nake faɗin nan fa sharɗinta mutum ya tuba tun yana da rai. Amma duk mutumin da ya mutu yana kan sharrinsa, wato kafiri yana kan kafircinsa har ya mutu, sai da ya ga azaba a lahira ya tuba, a wannan kan babu canji, la'annan nan tana nan, azaban nan tana nan. Amma mutumin da yake aikata manyan kaba'ira musulmi ne, in ya tuba Allah ya yi masa gafara, musamman in ya tuban ya yi gyara, ya yi bayani. Idan ko bai samu daman yin gyara ya yi bayani ba, da zai mutu ne ya tuba bai samu daman yin bayani ba, Allah ya yi masa gafara. In ko musulmi ya tuba yana manya manyan kaba'ira bai tuba har ya mutu, amma musulmi ne, to a gare mu ahli sunnati ba za mu ce dan wuta ne ba, sai mu ce in ba mu ce Allah masa gafara ba sai mu shiru mu bar shi da Allah. Wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa ila Allah jami'a amrihi. Saboda haka malamai in suka yi magana a kan cewa da wannan aya ne ya halatta ka la'anci kafiri, kuma ko sunansa ka kama kace wani kafirin nan Allah ya la'ance shi, babu laifi. Amma sun hana yawanci a kama suna su malamai, amma kana da dama kace Allah ya la'anci kafirai, tunda Allah ma da kansa ya ce la'antu la'antu kafirin. Amma mutum mai yin mugun laifi, to masu yin mugun laifi ka iya la'antar su, amma ba za ka kama sunan mutum ɗaya daga ciki ka la'anta ba, wannan an hana. Sai dai kuma wanda ya cuce ka, kamar yadda ayar surar gaba za ta faɗa, sura biyu nan gaba tana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Sai dai in an zalunce ka, ka kasa yin haƙuri, nan kuma in kai haƙuri ya fi, in ba kai haƙuri ba karama kamar yadda aka yi maka. Wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmi al-umur. Innal ladhina kafaru, sani waɗanda suka kafirta ko ta hanyar yahudanci ko ta hanyar nasaranci ko ta hanyar tsafi ko ta hanyar cewa ba su da Allah suka zama dai kafirai, wa matu wa kuffarun, suka mutu ba su canja halin suka musulunta ba, suka mutu akan kafircin su, ulaka waɗannan kam alaihim la'natullahi, lanar Allah ta tabbata gare su har abada, wal mala'ikatu da mala'iku, wan nasi da mutane ajma'ina baki ɗaya. Sai ka ce to in an ce mutane ajma'ina baki ɗaya har su ma kenan suna la'antar kansu, sai ka ce yi ba za ka ji wani sa azzalimi yana la'antar azzalimi, wani azzalimi Allah ya la'anci azzalimi, shi ma kuma magana azzalimi ne, shi ya la'anci, shi ma ya la'anci kansa kenan.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Kuma za su dawwama cikin wannan la'ana wanda yake ƙarshen la'ana dai a jefa kafiri a wuta, shine ma'anan ƙarshen la'ana. An nisantar da shi rahama, an jefar da shi wuta, to zai dawwama a cikin wannan la'ana da wannan wuta za su dawwama a cikin, Allah ya kiyaye mu. Khalidina fiha wala yukhaffafu anhum al'azab, kuma babu wani lokacin da za a sauwaƙe musu wannan azaba da za su fada a ciki. Wala hum yunzaruna, kuma za a dakata musu a ce musu in sun ce Ubangiji yanzu kan mun ga gaskiya, ka saurara mana a kai mu duniya, rabbana absarna wa sami'na farjina na amal salihan inna muqinun. Mun ji yanzu kan mun tabbata a mai da mu duniya, mun tabbata za mu aikata mai kyau, ba za a saurari maganar su ba, ba za a karɓi hanzarin su ba. A'udhu billahi.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Wannan aya tana daga cikin ayoyin farko farkon sauka, to saboda ana so a jeranta ayoyin ne da hukunce hukuncen ne aka kawo ta nan cikin suran Madina da muke karantawa. Da aka saukar da addini, manzo Allah yana yin wa'azi wa asira ta kalaqrabina, yayi wa danginsa wa'azi, sannan ya ci gaba da wa'azi. Sai suka ce to ka ce a bar dukkan alloli a bi Allahnka, to ko waɗanda mutane dai sukan faɗi yadda Allah su yake, kai ko Allah da kake so a bauta maka amin zahabin huwa aw min fiddatin, Allah na zinariya ne ko na azurfa ne ko wani iri ne? Su a lokacin an faɗi Allah suna tsammanin Allah dodo, wato Allah mai sama mai ƙasa ba abun bautawa ba ne su a wurin su, wai mutum bai isa bautawa Allah ba, a'a sai dai ka bauta dodo, dodo ya kai ka wajen Allah. Domin in an tambaye su la in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. In annabi ya tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, ya Allah. To me ba za ku bauta? A'a, wane mutum, sai dai a bauta dodo, dodo ya kai ka wajen Allah. Ma na abduhu illa li yuqarribuna ila Allah zulfi. To wai Allah da kake so a bauta masa din na zinariya ne ko na azurfa ne?
Sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ga ya musu Allah shi kadai ne kuma guda ɗaya ne, kuma shi ne komai yake buƙata zuwa gare shi, baya buƙata zuwa komai, kuma shi ba aike shi bai aihu ba, ba wani kini gare shi. To sai ai mun riga mun ji wannan, muna tambayan ka ne wai na zinariya ne ko na azurfa ne? To shine aka ce Allahn kan nan da suke cewa su daina cewa Allahn ka, ka gaya musu wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Ka ce musu da kai da su da sama da ƙasa da komi da kowa ma ilahukum ubangijin naku ilahun wahid, Allah ne guda ɗaya tak, kamar yadda annabi Yaqubu jito ƴaƴansu da jikokin su kace na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub ilahan wahidan. To Allah shine guda ɗaya ubangijin komi da komi, kowa da kowa. La ilaha illa hu, babu wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, shi kadai. Ar-Rahman wanda ya gama alheri wa kowa da kowa da komi da komi, rahama su kai da cikin wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Ar-Rahimu wanda yake keɓance muminai da rahama a lahira, wanda yake rahamarsa a lahira khalisatan yawmal qiyama, wato muminai kadai suke samun ta a lahira. Wannan shine ubangijin yake kira zuwa gare shi, ba wani dodanni ba, waɗansu dodanni ba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن لآيات لقوم يعقلون. حقيقة أكوي أبو بوا ما في يوم gaske wanda za su ganar da dukkan mai hankali ya san Allah nan shi kaɗai ne Allah, ba wani abin da za a bautawa in ba shi ba, shi kaɗai ne. Dukkan mai hankali in ya lura da waɗannan ayoyin da za a lissafa nan gaba, in yana da hankali ya san lalle Allah shi kaɗai ne, Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, ba za a bauta komai ba sai shi kaɗai. Inna fi khalqi samawati wal ardi. Da farko dai in ka dubi irin yanayin yadda Ubangiji ya halicci sammai, ya jejjera musu kayan ado, taurari da wata da rana da abubuwan haske iri-iri masu yawan gaske, wanda banda Allah ba wanda ya san iyakan yawansu da iyakan girmansu da yadda suke a sammai ɗin. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Haka kuma in mutum ya dubi yadda Allah ya halicci ƙasa, ya shimfiɗe ta, ya yi mata kayan ado, su koguna da itatuwa da duwatsu da jigayi da ƙoranni da abubuwa iri-iri, duk wanda ya dubi yadda Allah ya halicci sama da yadda Allah ya halicci ƙasa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, da yadda dare da rana suke karɓan juna a hannu, suke karɓan aiki a hannun junansu. Daga dare ya ƙare rana ta zo za ta karɓa, daga rana ta ƙare dare ya zo zai karɓa. Kuma kowane fasali da irin yanayin da yake kawowa, kowane lokaci da yadda dare yake rage rana, rana ta rage dare. Ba a taɓa samun lokacin dare ya ƙare amma har yanzu rana ba ta shiryo ta fito ba, ko lokacin rana ya ƙare amma har yanzu dare bai zo ba, a'a, ko lokacin rani ya damana ba ta zo ba, ko lokacin damana rani bai zo ba, a'a, ba aikin Allah ba. Shi Allah kowane abu yana bin juna daidai daidai daidai, kowa ya lura da waɗannan. Inna fi khalqis samawati wal ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri. Idan mutum ya lura har yanzu, in ya lura da manya-manyan jirage waɗanda suke yawo akan teku, akan teku-teku, masu ɗaukan kayayyaki tons dubbai masu nauyin gaske, wanda in ka jefa allura cikin ruwa sai ta nutse saboda nauyinta, amma jirgin ruwa ya ɗauki kayan tons tons na ƙarafe dubbai amma baya nutsewa, ya kai ya kawo yana kan ruwa. Kai duk wanda ya lura da irin waɗannan wal fulki lati tajri fil bahri ma yanfa'un nasa, da kuma ganin yadda shi tekun yake, da yadda tekun abin da yake ƙunshi a cikinsa, yadda zai bayani a wani wuri. Wal fulki lati tajri fil bahri ma yanfa'un nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in. Da kuma idan mutum ya lura yadda Allah yake saukar da ruwa daga wancan sama da muka faɗi da farko, Wa ma anzalna min samai fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, da yadda in ruwan ya zuba akan wancan ƙasa da muka ambata yadda take rayuwa ta tsirar da tsire-tsire iri-iri. Wa ma anzalna min samai fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa basta fiha min kulli dabba. Sannan kuma Allah ya shimfiɗa dukkan dabbobi a bayan ƙasan nan da cikin ruwan nan, da kowaɗanne dabbobi da irin yanayinsu, da irin abin da yake dacewa da abin da za su ci da abin da za su sha, waɗanda suke shan ruwan da waɗanda ba sa shan ruwa kamar su damo da sauran kowaɗanne da irin wurin kwanansu, masu kwana a rami ne, masu kwana a sama ne, masu kwana a cikin abin da suke wani yake tonawa su gane, da abin da za su aura, da yadda za su yi, yadda za su aihu, da irin aihuwar da za su yi, da yadda suke cewa in abu yana da fatar kunne to aihuwa zai yi gaba da gaba, in ko ramin kunne ne babu fata sai ya yi kwai tukuna kwai yake fashewa ɗan ya fito a cikin kwai. Da yadda Allah ke jera irin waɗannan abubuwan, haka abu yake cikin ƙwayoyi, haka yake cikin ƴaƴan itace. Inna la fari'ul habbi wannan ne. Amma wasu min dabba. Wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa bassa min kulli dabba. Wa tasrifir riyahi, da yadda Allah yake caccanja iska, iska wadda take fitowa gabar ta yi yamma, wata mai ɗumi, wata mai sanyi, da wadda take fitowa gabar ta yi yamma, yamma ta yi gabar, da wadda take fitowa kudu ta yi arewa, da wadda take fitowa arewa ta yi kudu, kowace da lokacinta. Wata mai sanyi ce amma busarwa take yi, wata mai ɗumi ce amma sanyayawa take yi, kowace da irin amfaninta cikin wannan fasulla na shekara fasali guda hudun nan. Kowace iska da abin da aka bata, abin da za ta aikata, da kuma wanda za ta afku a cikin halin aikin wata, da kuma wanda za a kawo wata musamman don azaba, wato arrihal aqimi wal asifat asfan kenan, ba wan nashirat nashran ba. Wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i. Idan mutum ya lura da yanda Allah yake aje gizagizai tsakanin sama da ƙasa, su ba an rataya su ne a sama kamar yadda ake rataya ragaya ba, su ba an tokare su ne ta ƙasa kamar yadda ake tokare mutanni ba, a ga sunan da nauyinsu suna sama da ƙasa, amma suna yawo tsakanin sama da ƙasa. Wasahabi musakhkhari baina sama'i, abinda zaki kiran girgije sahabu, wato daga sahiba ne, wato masu jan juna ne, suna jan juna su taru su haɗe su zama hadiri, saboda haka ake kiran sahabu. Wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ardi, da kuma gizagizai da aka hore su tsakanin sama da ƙasa, a nan ne Allah yake haɗa su, ya haɗa ruwan. Da muna tsammanin ruwan nan daga sama ta nesa yake zuwa, ba mu sani ba sai da muka shiga jirgin sama sai muka ga can sama da mu fili ne, a ƙasa da mu kuma ana wa mutanen ƙasa ana yi musu ruwa. Ashe tsakanin sama da ƙasa Allah yake shirya ruwa ya zubo wa mutane, shi daga babu da ya dama yake kawo akwai. Idan wani ya ce ai tiririn teku ne ko tiririn duwatsu ne ko ruwa ne, oxygen da hydrogen da menene suke haɗuwa su, wannan ya kawo guda takwas, wannan ya kawo guda biyu, su haɗu su yi kaza kaza, ruwa yake zuwa. Ta ce to abubuwan da ka ambata din suke haɗuwa su yi kaza din, su wane ne ya yi su? Sun kace ganyaye ne su, in an kafa su a sahara za a samu ruwa, ko ko a'a teku ne, ko ko a'a duwatsu ne, ko ko menene. To su wanda ka ambata su ne suke kawo turin ya komo ya narke ya zama ruwa. To waye waɗannan abubuwan da ka ambata? Kamar masu cewa wai mutum da biri ne ya samu cin gaba ya zama mutum, to mun ji mutum biri ne ya samu cin gaba, to birin farko wane ne ya yi shi? Ko ko tun da ake an sha ganin mutanen ƙauye sun shigo gari sun zama mutanen birni manyan mutane, to Allah kun taɓa ganin biri ya shigo gari ya zama mutum saboda ci gaba da aka samu? A'a. Waɗannan duk abubuwan mamaki ne dai na Allah. Wasahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi, duk wanda ya dubi waɗannan abubuwa wallahi da ayatin sun isa ayatin abubuwan mamaki li qaumin ga mutane yaqiluna masu hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan aya duk musulmin da ya karanta ta bai sa tunani ya gane ikon Allah a cikin wannan aya ba, ya zama rafkananne, ko wani ya tabbata gare shi. Saboda haka ilahukum wa ilahun wahid, la ilaha illa hu arrahmanir rahim. Banda Allah ba wanda yake yin irin waɗannan. A suratul Naml in ya lissafa irin waɗannan abubuwa yakan ce to shikenan ya Rasulullah ga yawa duniya duk mutumin da yake da wani Allah da yake so a bauta masa, shi ma ya zo ya hau wannan drone da ka hau ka faɗi waɗannan abubuwa, kai wannan lacca wa Allahnka, ka sauka ka ce shi ma ya hau ya faɗi abin da Allah ya yi don a zaɓi Allah sa bar Allahnka. A ilahun ma Allah, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Duk in akwai wani Allah shi ma wakilin sai zai faɗa mana abin da wancan Allah yayi shi ma ya cancanci bauta a bauta masa. Babu shi, la ilaha illallah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Amma abin mamaki in ji Allah ya ce duk da haka har waɗannan bayanai sai ga wasu mutane sun bar bautawa Allah suna bautawa dodanni. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada, kuma dodannin suna son su, su ma suna son suna bauta dodannin. Yuhibbuna muka hubbillahi, kamar yadda ake son Allah nan mai yin sama mai yin ƙasa mai yin waɗannan alherai, kamar haka su ma suke son dodannin su. Wato dodo iri iri ne. Akwai dodo na gargajiya na kafirai wanda suke bautawa, ko waɗanne kafirai akwai dodonsu da suke bauta masa, yana da suna, kuma akwai yadda suke bauta masa, akwai inda suke bauta masa. Akwai kuma masu bautan mutane kamar yadda ake bauta su Fir'auna. Akwai kuma har yanzu masu bautan mutane, mutumin da duk ka bi shi kana so ka yi sallah, amma in ka yi sallah zai ƙi ka, saboda haka sai ka bar sallah saboda samun yardarsa cewa shi ne ya sa maka ka samu dama, ka samu mulki ko ka samu kuɗi ko ka samu dukiya ko aka san ka. Saboda haka kake barin sallah domin sa, kake barin ibada domin sa, ko kuma ba ka so ka saɓi Allah, amma in baka yi wannan sabon Allah ba, ba za ka yi farin jini wajensa ba, sai kana yin sabon Allah don ya ji daɗi. To wannan mutum kai ma ka mai da shi dodo kenan, ya zama dodonka. To saboda haka ne a jefa da dukkan dodanni a koma wajen Allah shi kaɗai. Amma cewa wani mutum ya ɗauki wani malami ya mai da shi malaminsa, ko wannan malami ya koya masa istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah, ya ce masa kar ya yadda ya bar waɗannan, kar yadda ko ya bar sallah, ya riƙa yin sa safe da yamma, sai kace wannan mutum ya mai da wannan malami dodansa. To wannan wanda ya faɗi wannan ya rushe musulunci gaba ɗaya, domin ya ce kenan kar a yi malami. Domin tsakanin misalin muridai da shehunansu, abin da ke tsakaninsu shine su ba su istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, su ce su yi su safe da yamma, wasu kuri marabbika bukuratan wa asila. Iyakan abin da ke tsakanin muridin Tijjaniya da Shehu Tijjani ko kuma muridin Qadiriyya da Shehu Abdul Qadir kenan. Allah ake bautawa ba waɗannan malamai ba. Idan aka ce bin umarnin waɗannan malamai
Ko annabi ba a gaya masa balle Allah. Ai in Allah ne kan dole a ce masa Allah, in an ce masa an ridda masa. Yanzu misali in shehun ya zama Allah baka ce masa Allah ba, ai ka ridda masa kenan. Allah ne zaka ce masa Shehu? Haka ake Allah ai wasa da shi a mai da shi Shehu? A Allah ya fi ƙarfin a ce masa Shehu, Shehu kuma ya kasa, wane shi a gaya masa annabi ma balle a gaya masa Allah. Subhanallah. Yuhibbunahum, suna son waɗannan dodannin nasu, yuhibbunahum ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Allah ce ko da yake wallazina mushakala ce ta magana, musulmi ku yi haƙuri, ine muku mushakala ce ta magana. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, muminai kam yadda suke son Allah ba a kwatanta soyayyarsu da Allah da yadda kafirai suke son dodo. Domin kafirai in suna bautan dodonsu, in sun shiga kogi, in kogi ya girgiza za su wayyo Allah, wayyo Allah, in sun ga hadari wayyo Allah, wayyo Allah za su ce, sai sun zo ce kai barka barka, su mance da Allah su kira sunan barka barka. Amma mumini kullun shi Allah Allah yake cewa, Allah Allah yake cewa. Wallazina amanu, amma waɗannan muminai ashaddu hubban lillahi, sun fi son Allah akan komai, domin Allah ne ya fara son su sannan suka so Allah, saboda haka soyayyar su ta fi ta kowa yadda mutum ke son komai. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Saboda haka mutum yana son abinci, amma akwai lokacin da in ka koshi baka son ganin abincin ma. Mutum yana son abin sha, in mutum ya koshi bai son ganin abin sha din ma. Akwai abubuwa da yawa wanda in ka koshi da su baka son suna kusa da kai ma, kamar su iyalai, kamar kowane abu. Amma Allah kullum kana son sa kaman ka mutu, annabin sa ma kana son sa kaman ka mutu, balle shi Allah mahalicci subhanahu wataala. Saboda haka ba a kwatanta soyayyar Allah da soyayyar wani abu. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba, ya rasulullahi, kafiran nan da suka bar Allah suke bautan dodo, akwai wani abu a gaban su. Kai, Wannan abu da za ka gan shi, ai ba za ka gan shi ba. Walau tara allazina zalamu idh yarawna azaba, da za ka gansu lokacin da za a hada su da azaba a lahira, za su san annal quwwata lillahi jami'an, rannan ne za su san Allah shi kadai ne mai iko, dodo ba komi ba ne balle ya sa hannu ya cece su. Annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allah, rannan ne za su ga Ubangiji ya fi kowa azaba. A nan duniya in mutum ya bar Allah ya bi wani saboda samun dukiya ko saboda samun mulki ko tsoron kar a yi masa wani abu, to duk dai saboda azaba ne. Nan kana jin tsoron azaban talauci ne, shi yasa ka bi ka ridda. Nan kuma kana tsoron kar a yi maka azaba ne, shi yasa ka bar bautan Allah dan kar a yi maka azaba. To azabar da za ka gani a lahira ana yi wa kafirai ta fi duk azabar da kake kwatantawa. Fa yawma la yu'azibu azabahu ahadun wa la yusiqu wasaqa ahadun. In azaba ce babu wanda azabar ta kai irin ta Allah. In ɗauri kake tsoro, babu wanda ɗaurin sa ya kai irin na Allah. Wannan la istabara allazina
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا وتقطعت بهم الأسباب.
Istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Ranar ba ta da kyan gani tsakanin kafiri da abun bautawansa, tsakanin kafiri da azaba da kafiri da abun da ya bautawa. Kai, rannan ba kyau. Rannan za ka ji abun yadda yake faruwa. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, waɗanda aka bi su suka yi jagora cikin bata, randa za su ce Allah ya la'ance ku, mu ba mu ce ku bi mu ba, ba mu ce ku bi mu ba. Su ko waɗanda suke bi su, Allah ya la'ance ku, ai ku ne kuka ja mu cikin bata. Yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl yaqulu alladhina tud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin wa qala alladhina istakbaru lilladhina tud'ifu ananu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Su waɗannan raunana da aka ja su, ce ku ne kuka ja mu, dare da rana kuna bi mu, kuna ce kar mu yadda, kar mu yadda, kar mu yadda, dare da rana kuna bi mu, ƙarya kuke yi, kuma da son ku dai a lokacin mun ce ku shiga wuta za ku shiga ne, ce ku ne kuka ɓadda mu, a ku ne kuka ɓata. Aka ai ta jayayya ana la'antar juna, a ce rabbana inna adana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atim dhifayn min al'azabi wal anhum la'anan kaseera. Wanda mabiya sai suka ce Allah kaga wanda suka ɓadda mu, Allah kai musu azaba, ka ninka musu azaba, ka la'ance su la'anta mai yawa. Sai shikenan su ma waɗannan su yi haka, ai ta la'antar juna. Wa qala tukhriju li ulil rabbana haula yadalluna fatina za dhi'f minni qala li kullin dhi'f walakin la ta'lamuna. Ai ta zagin juna, ai ta la'antar juna tsakanin waɗanda suka bi da waɗanda aka bi. Amma a lokacin waɗanda suka bi juna saboda soyayyar Allah, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wanda bin junansu saboda Allah suka bi juna, kai ka kula da sallah, kai ka kula da iyayenka, kai istighfari, kai salatin annabi, kai la ilaha, wannan ai ma'ruf ne ko? To ulaika sayarhamuhumullah. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Wanda suka haɗa juna, suka haɗu da soyayya wajen saɓon Allah, wajen kin Allah, wajen zage-zagen bayin Allah, to waɗannan su ne za su la'anci juna. Masu bi suna zagi, mabiya suna zagi, shugabanni suna zagi. Wannan Allah ya kala'ance su, wannan yana Allah kala'ance su. Istabara allazina tubi'u min allazina tabaw wa ra'awul azaba. Abin da ya jawo wannan, kowansu ya ga azaba kuma ya ga ba makawa sai ya faɗa cikin wannan azaba. An istabara allazina tubi'u min allazina tabaw wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Rannan kam duk igiyoyin da suka hada su sun yanyanke. In igiyar kuɗi ce dama ta haɗa su suka ɓadda juna, in igiyar mulki ce ta haɗa suka ɓadda juna, in igiyar karatu ce ta haɗa suka ɓadda juna, in igiyar zumunta ce ta haɗa suka ɓadda juna, to an yayyanke wannan igiyoyin kuma za a zuba su a wuta. Allah kiyaye mu.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النير.
قال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Wancan irin maganganu kenan na waɗanda aka bi su, suke la'antar mabiyansu, ce kar ku mana ƙarya, kar ku mana ƙarya, mu ba mu muka bar da ku, ku bar da kanku. A'a, sai mabiya su yanzu kan Allah mun gane, mun ga azaba, mun ga wahala, mun ga waɗanda muka bi su nan ba su amfana mana komai ba. Allah ka kai mu duniya. In ka kai mu duniya ba za mu ƙara bin kowane banzan mutum ba sai mutumin da ya kace mu bi shi, shine annabinka da malaman jagororin kirki. Ka kai mu duniya, ba za mu banzayen nan ba, za mu bi mutanen kirki. Wa qala la tabu law anna lana karratan, mu samu komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mu rabu da mutanen banza, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka rabu da mu a nan a duniya, kama tabarra'u. Kazalika, haka dai abin zai kasance ya Rasulullahi. Yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, Allah zai nuna musu dukkan ayyukan su zama kayan nadama. Mabiyi bin da ya yi shugabansa na banza mai ɓadda shi, wanda yake raba shi da Allah, ya raba shi da annabi, ya raba shi da hanyar kirki, hanyar bayin Allah, ya ga abu ya lalace. Mabiyi abin ya lalace masa, wanda ake bi abin ya lalace masa, duk sun yi nadaman abin da suka yi. Domin kowane jagora shi ma akwai jagoran da ya ja shi cikin abin da yake ciki. Shi ma wanda aka ja bai bari da shi ma ya ja na bayansa. Kowane jagora an ja shi, kowane wanda aka ja shi ma ya ja wani. To haka za su ci juna, su ci la'antar juna, su ga aikin su duka ya zama aikin nadama. Saboda haka nan duniya ne ya kamata a gyara. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Duk mutumin da ya faɗa cikin mummunan hanya, to wajibinsa ne ya tuba tun daga duniya ya gyara aikinsa. Duk wanda aka yi zagin istighfari da salatin annabi da shi da bayin Allah wanda ya aka ce masa kafirai ne, to ya gyara ya tuba. Babu kafiri sai kafirin nan da Allah ya ce masa kafiri. Innal ladina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Kafiri ya kafirce wa Allah, ya karyata ayoyin Allah. Ka taɓa ganin kafiri ya haddace Qur'ani, ya yi sallah, ya yi azumi? Gaskiya ta zama ƙarya ce, ƙarya ta zama gaskiya. In dai mahaddacin Qur'ani mai sallah biyar kana gani, mai yin azumi, mai yin zakka, mai zuwa haji ya zama kafiri. Amma duk da haka aikin da yake nan sunansa kafiri, to ba ƙarya ba gaskiya kenan. Ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama ƙarya kenan. Kafiri kafiri ne, kana ganin sa a fili. Kashe musulmi ma yake yi, ƙona gidansa. Musulmi musulmi ne, kana ganin sa a fili. Sallah yake yi, yana karatun Qur'ani, yana haddace, ko da yake yana yin wani abun da ba ka so, wannan ko wani abu ne daban. Ka tambayi malamai su maka bayanin abin, kar ka tambayi makiya. Saboda haka duk wanda ya fara wata mummunan hanya ta zagin iyayensa, ko zagin bayin Allah waliyai, ko zagin istighfari, ko zagin salatin annabi, ya tuba tun daga wajen bai mutu ba. Idan an mutu ba sauran tuba. Domin irin abubuwan da ake faɗin ba su da hujja a cikin musulunci. Yanzu misali ka ce abubuwan da suke faru a wani wuri, misalin zagin Tijjaniya da Ƙadiriya da ake yi, an tabi miye dalili? Istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, ba wannan muke zagi ba. Dariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya muke zagi, sai waɗannan abubuwan su ne istighfari. Sai annabi bai ba, annabin ne bai istighfari ba, shi ne bai yi salati ba, shi ne bai, a'a, Tijjaniya ne bai. Oho, so kake annabi wato tuƙi girma duka Allah ya ba shi, ya koma ya zama almajirin Shehu Tijjani, ko ya zama almajirin Sidi Abdul Qadir. To ina bambanci tsakanin da Malam Nasiru, ina bambanci tsakanin da Malam Abdul Qadir? In dai ya zama almajirin Shehu Tijjani, ya zama almajirin Sidi Abdul Qadir. Annabi ne zai zama almajirin Sidi Abdul Qadir, kana hauka ne? Annabi ne zai zama almajirin Shehu Tijjani, kana hauka ne? Ai wannan tunanin wannan ma ridda ne, cewa annabi ya zama almajirin wani malami. Kuma tunanin annabi da istighfari da sai kafirci. Saboda haka a tuba idan mutum ya yi kuskure, ba wanda yake yin kuskure sai annabawa. Idan wani ya yi kuskure, ka gane kuskuren ka ko ka bi cikin kuskure, to ka tuba ka bar wannan kuskure ka komo hanyar kirki. Illa allazina tabu da ake faɗa mana, da mu ake magana ba da waɗansu mutane da suka wuce ba. استكبر على السجون الذي ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Sun je lahira wurin komowa duniya babu dama, an riga an ɗauke gada tsakanin duniya da lahira, ina komawa? Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athuna. Wa ma hum bikharijin ne, kuma sun shiga wuta kenan ba fitowa gaba da Allah.
آمين. يا
أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الناس, يا ku mutane gabaki ɗaya, na riga na ce muku duk abin da yake bayan ƙasa da ƙasar duk na yi domin ku ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ku ci duk abin da yake bayan ƙasa halal, halal mai daɗi. To halal mai daɗi, haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, halal mai daɗi, to akwai wani abu wanda yake mai daɗi ne a wurin mai yinsa amma zai zama ba halal ba. Akwai wani abu kuma wanda yake halal ne amma ba mai daɗi ba a wurin wani. Misalin kaga barkono a cikin miya halal ne amma ba mai daɗi ba ne a wurin wani. Daddawa a cikin miya halal ne amma ba mai daɗi ba ne a wurin wani. To wanda yake halal mai daɗi ya zama halal, babu hannun Allah a kai wanda yake ya haramta, babu haƙƙin wani ɗan adam wanda yake nawa ne ba naka ba ne, shine halal. Halal wanda Allah ya halatta, halal wanda yake ba haƙƙin wani a kai, wanda babu haƙƙin wani, ta hanyar da ake samun halal kenan. In abin nan Allah ya halatta shi, babu haƙƙin wani a kai, to shi kenan halal ne. Amma in Allah ya haramta abin, to haram ne. Ko Allah ya halatta amma na wani ne ba naka ba, haƙƙin wani ne ba haƙƙin ka ba, to haram ne. To duk abin da yake bayan ƙasa Allah ya halatta mana, sai dai abin da zai cuce mu. Misalin abin da zai cuce mu, kaga duk abin da ke bayan ƙasa Allah ya halatta mana kenan, da ƙwayoyi da ganyaye da sayoyi da duk abin da ke bayan ƙasa na dabbobi, sai dai wanda ya haramta mana na alhanzir da jini da abubuwan da zai faɗa nan gaba, wanda zai faɗa nan gaba. Amma cikin wannan banda saiwar lalle kenan, cikin sayoyi ya halatta saiwar rogo da saiwar dankali da doya, amma banda saiwar lalle, banda saiwar kaɗanya, domin an ci mutuwa ake yi. In an ci saiwar rogo za a rayu, in an ci saiwar lalle za a mutu, in an ci saiwar kaɗanya za a mutu. To duk abin da ke halal dai mai daɗi, ko banda ganyen dandan, banda ganyen haukata yaro, banda ganyen taba, banda tinya, banda duk abubuwan da za ku ci ku halaka, wannan an haramta muku, saboda abin da duk zai cuce ka haramun ne gare ka. Ko shinkafa da dawa, in likita ya ce za su cuce ka, in likita ya ce haramun ne, to Allah ce to gaskiyarka, domin iliminka ne. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Idan wani malami ya ce kar ka yarda da maganar likita, wa zai ce maka dawa haram? Wa zai ce maka shinkafa haram? Wa zai ce maka yadda? In ka haramta abin da Allah ya haramta ka ridda. To Allah sai a'a, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shi likitan ya san yana da wani ciwo wanda zai mai da wannan abin ya zame masa guba, in ya ci zai zama guba gare shi. Saboda haka tunda likita ya ce haramun ne, ni ma na ce masa haramun ne. Kulu mimma fil halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan, amma kada ku bi hanyoyin shaytan. Duk abin da yake na hanyar shaytan ne, to kar ku bi shi. A cikin komi na hanyar shaytan kar ku bi shi, abin da shaytan yake zayyana wa mutane, kuma zai gaya mana abin da yasa ya ce kar mu bi shaytan din, domin innama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i, kar ku bi hanyoyin shaytan. To a nan istighfari ba hanyar shaytan ba ne, salatin annabi ba hanyar shaytan ba ne, la ilaha illallah ba hanyar shaytan ba ne, ka je wajen malami ka tambaye yadda zaka bauta Allah Ubangijinka ba hanyar shaytan ba ne. Saboda haka kenan banda hanyar shaytan, banda hanyoyin shaytan. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi jan hanyoyin shaytan. Innahu, shi shaytan fa, innahu lakum aduwwun mubin, mai bayyananniyan gaba ne, shine ya koro babanku daga aljanna ya kawo ku wannan gida na duniya inda kuke shan wahala ɗin nan, kuma bai bar gaba da ku ba har yanzu.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Abinda yasa nace ku bi hanya ta, hanyar annabi na da annabawa na da shuhada'u da siddiƙai da shuhada'u da salihai, wannan ita ce hanya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Kar ku bi hanyoyin shedan. Shi shedan inna ma ya'murukum bis-su'i, iyaka yana umurtar ku da mummunan abu ne, ko Kowace hanya ta muni shaidan zai umurce ka da ita, domin in ya ga kai malami ne, bai kamata a ce kana yin neman mata ko kana shan giya ba ko kana tata ko kana sata ba, sai ya biyo maka ta wata hanya, kafi kowa ilimi, kafi kowa tsoron Allah, kafi kowa kaza kaza, kafi mutane kaza kaza, biyo ta hanyar da ya ɓadda kai kenan. Kowa da ta inda shaidan ke biyo masa ya ɓadda shi. Ya murkun bisu'i wal fahsha'i, da hanya ta shedanci na tsakanin maza da mata ko hanyar liwaɗi shine fasha'u bisuwar wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu, ko kuma ka tsaya kai kane kane kai ta wa Allah ƙarya, kana haramta abin da bai haramta ba, kana halatta abin da bai halatta ba. Anan inna ma ya'murukum bisuwar fashai wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. To idan an iso misalin an tambaye ka maganan ɗariƙa, in kai ba malamin ɗariƙa ba ne, abin da ya kamata gare ka ka ce a je a tambayi malaman ɗariƙa, ni ba na ɗariƙa. Shi ne ma'anan wa an taqulu ala Allah ma, amma ba ka ɗariƙa, baka san ɗariƙa, baka san hanyoyinta ba, in ka ba da amsa kace ba kyau, to kayi wa Allah ƙarya, ka faɗa masa abin da baka sani ba, baka sani ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu, kai wa Allah ƙarya ka faɗi abin da baka sani baka ce ka sani, to nan ma kai wa Allah ƙarya shi ma kaba'ira ne. Duk shaitan ne yake umurtar mutane da irin waɗannan abubuwa ta miyagun hanyoyi, ta hanya kowace iri, ko kuma hanyar maza da mata, ko kuma hanyar maza da maza, ko kuma hanyar yi wa Allah ƙarya. Wa an taqulu la ma la ta'lamu.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
إذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. كافرين إن كتراسو ku zo ku bauta wa Allah, idan arna ne masu tsafi ga amsar da za su baka, in Yahudu ne masu Yahudanci ga amsar da za su baka, in Nasara ne masu nasaranci ga amsar da za su baka, in masu bautan saniya ne, bautan gunki ko bautan wuta ko cewa ba su da Allah, ga irin amsar da sai su bal nattabi ma alfaina alai abana, mu ba ruwanmu, abin da muka gada iyaye da kakannin shi za mu yi. Saboda haka ne ko waɗanne mutane suke aihuwar irin mutanensu, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. In an haifi yaro zai zo mutumin kirki daga Allah, amma iyayensa in Yahudawa ne sai su ɓata masa aqida su mai da shi ba Yahudi, in Nasarawa ne su mai da shi ba Nasare, in arna ne su mai da shi wani arne. Sai mu ba za mu bar hanyar iyayenmu da kakanninmu ba. Ai hanyar iyaye da kakannin da ake bi tana nan daban, sai irin hanyar su Annabi Yusuf, Annabi Yaqubu, su ne za su kirare da iyayensu da kakanninsu, su ce millata bi, su ce ma kana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Amma wanda yake iyayen suna kan hanyar banza, in an kira shi kan hanyar kirki ya bar hanyar iyayensa ya bi hanyar kirki, wata bi sabila man anaba ilayya. Sai su ce ma alfaina alai abana, mu za mu zauna akan yadda muka tadda iyayenmu suke kai. Allah ya ce ah mamaki, awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko iyayen nasu ba san komai ba na addini, sun rayu rayuwar dabbobi, sannan sai addini ya zo musu ba su da shiriya. In addini ya zo musu, shiriya ta zo musu, shikenan sai su ba za su hanyar iyayensu ba. Wannan ai hankali ne ba zai iya kama ba. Yanzu an zo an ce an naɗa ka gwamna, sai ka ce ubana bai yi ba, kakana bai yi ba. Za a baka mota, ka ce a ubana bai yi ba, kakana bai yi ba. Za a baka kuɗi ka zan walo ne, ka ce a ubana bai yi ba, kakana bai yi ba. Kai wawa, ka karɓa mana tunda kai Allah ya baka, bai ba uwarka da ubanka, bai ba iyayenka ba. Kawai don iyayenka ba su da abu, abu ya zo sai ka ki karɓa. Ai sai ka karɓa ne kun kai, iyayenka ba samu addini, kai ka samu, ka karɓa kai. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ko da iyayen nasu ba sa hankaltan komai cewa akwai Allah, akwai annabawa, akwai addini, wala su bi hanyar iyayensu in iyayensu ba shiryayyu ba ne su ba, kar su bi hanyar iyayensu in iyayensu ba shiryayyu ba ne su dai su kyauta musu.
Ku kyauta musu, amma wajen bi wattabi sabila man anaba ilayya wa sahibhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. Ka zauna da iyayenka lafiya, ka kyauta musu duk abin da suke so ka yi musu, amma kar ka bi hanyar su in kafirai ne, ka bi hanyar musulmi da za su yi maka jagora cikin musulunci.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
مثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Misalin waɗannan kafirai a wurin mai kiransu zuwa ga shiriya kamar allazi yantiqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, kamar dai mai yin magana ne da dabbobi. Mai yin magana dabbobi, su dabbobi muryar mutum kawai suka iya, ko kai ba filatani ne, ko kai ba haushe ne, ko kai menene, kai dai in kai kira muryar kawai za su ji, su ba san komai ba. Kamar da allazi yantiqu illa du'a'an wa nida'a, ba abin da suke ji sai dai kira. In kake mai dabbobi in kira dabbobinsa ko sai suna za su biyo shi, amma ba sa jin magana. Illa du'a wanda summun, su kafirai summun su kurame ne domin kunnensu na ciki ya mutu. Bukumun su bai bayi ne, wato bai baye ne domin harshensu na can ciki mai faɗin la ilaha illallahu ya riga ya mutu. Umyun su makafi ne domin idonsu na can ciki mai ganin gaskiya ya riga ya mutu. Ba wai kunnensu na waje ne baya ji ba, ba ido waje ne baya gani ba, ba wai harshensu na bayyane ne baya magana ba. A summun bukumun umyun fa hum la yaqilun, ba su da hankali. Inna sharrar dawabi inda Allah summul bukumul ladina la yaqilun. Su bai bayi ne, su kurame ne, ba su da hankali. In ba haka ba a kira mutum zo wajen Allah sai ce shi za shi wajen dodo, ai ba da hankali.
Sai addu'a, amma wata mace ta aiko da alqur'ani da ₦100 aiwa mijinta addu'a, abin baya magana saboda haka sai gobe za a tambayoyi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya karɓi addu'o'in wanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ji kan musulmi maza da mata, raye da matattu. Allah ya taimake masu taimakon addini, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya taimake masu taimakon addini, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji musulmi maza da mata, raye da matattu. Allah ya karɓi addu'o'in da wanda muke musu addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.